Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake bikin ranar mata ta duniya yau dubban mata ne ke gwagwarmaya domin samun rufin asirin kai da na 'ya'ya bayan da wasu mazan ke yin watsi da nauyin kulawa da iyalansu. Ranar bikin farar kaza 'yan magana suka ce balbela ba gayya ba ce, yanzu haka dai albarkacin bikin wannan rana an buɗe wani katafaren garejin gyaran mota na mata zalla a jihar Sokoto. Rundunar Hisba ta jihar Kano ta kai farmaki ƙauyen Lambar Birji inda ake sheƙi aya da ƙanƙanan yara. Bincike da bibiya tare da taɓa alli da masana shari'a ya bankaɗo cewar ashe-ashe ma yin lefe babban zunubi ne a kundin dokokin jihar Kano. Sai ku biyo mu don jin waƙa a bakin mai ita, inda mun zanta da wani lauya da ya kawo balagaggun hujjoji na haramta lefe da gaisuwar uwa da uba a Kano. Za mu kawo muku saƙonin ra'ayoyinku kan ranar mata, su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau da ita ce ranar mata ta duniya, domin Majalisar Ɗinkin Duniya ce da kanta ta ware kowace ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara a matsayin ranar mata, duk da cewar babu wata rana da aka ware domin maza, amma dai filin Inda Ranka ma yana amfani da wannan dama wajen taya mata murnar wannan rana tasu, tare da ƙara zaburar da su da cewar su ci gaba da haƙuri tare da wanke hannu su kuma rungumi ƙara haƙuri da halin maza, domin fa halin wasu mazan sai a hankali. Allah ya muku albarka mata ya kuma tsindima ku a aljanna. Nan gaba kaɗan za mu kawo muku rahotanni akan wannan rana, amma kafin nan bari mu ɗauko wata tsohuwar magana wacce a yanzu ta zama sabuwa ana ta gwangwana ta. Wato dai maganar lefe wanda ake cewar shine abin da ke hana da yawan maza yin aure, kuma wannan shine ummul aba'isin gararan bar 'yan mata a titi. Babu masansana domin hidimomin aure sun yi tsada, gashi kuma ba kowa ne ke da sukunin tarawa ba. Wani bincike da filin Inda Ranka ya gabatar ya gano cewa tun cikin shekarar 1988 gwamnatin mulkin soja a wancan lokaci ta jihar Kano ta gano cewar haƙiƙa barin bidiyoyin aure na ci gaba suke ba ƙaidi a Kano ka iya zama ƙarfin ƙafa. Don haka gwamnatin wancan lokaci ta yi dokar da ta haramta wasu bidiyoyi da ake yi idan an zo aure. Bidiyoyin da gwamnatin ta haramta su sun haɗa da gaisuwar uwa da uba da kayan zance da kayan lefe, sai kayan baiko, kayan adala, kuɗin aure, kuɗin ƙunshi, kuɗin rigar mijin baya. To me kuma rigar mijin baya? Wannan ma batu ne na musamman za mu taɓa mu ji me ma rigar mijin baya. Ha kuma akwai kuɗin buɗar kai, sai kayan buɗar kai da kuɗin alibidi, kuɗin ‘yan mata, sayan fura, zaman ajo, sayan baki, kuɗin kama hannu, garar aure, garar haihuwa da kuma yinin biki. Can gaba cikin wannan doka ta ma zo da ƙa'ida cewar duk macen da aka samu akasi mijinta ya sake ta, to babu shakka za ta zauna a gidansu ne sai ta gama idda. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, kuma daga baya ake ƙauracewa wannan umarni. Akan wannan doka mun taɓa alli da babban lauya Barista Bashir Muhammad wanda ya bayyana cewa haƙiƙa wannan doka haka take kuma kyautuwa ya yi gwamnatin Kano ta karkaɗe ta a ci gaba da amfani da ita.
A cikin wannan dokar an hana kayan zance, an hana kayan lefe, duk waɗannan abubuwa an hana. To amma saboda daɗewar dokar sai sa aka manta da ita, wanda a yanzu zancen da muke shekarar 33. Saboda haka wannan doka tana nan har yanzu, doka ce ba a canza ta ba, kuma ana ɗaukan ta doka ce ta majalisar jihar Kano. Abin da za a yi, a ɗauko ta a samu wani ɗan majalisa ya kai ta a yi mata wasu 'yan gyare-gyare kaɗan.
Barista Bashir Muhammad kenan babban lauya a Kano, kuma ba iyakacin hirar da muka yi da shi ba kenan, gaba kwaji mu. Har waye dai muna magana akan wannan batu na lefe, inda wakilin Hassan Awal Muhammad ya nazarci wannan batu bayan da wani shehin malami ya yi da'awar da a soke shi gaba ɗaya domin ya tasan ma zama autan fuka-fiki lalata abokin tashi.
Tun bayan fitar wani faifan bidiyo da shehin malamin ya kira ta cikinsa da cewa lokaci yayi da ya kamata a soke lefe, ya sanya samari da 'yan mata, musamman ma waɗanda ba su angwance ba, suke ta tofa albarkacin bakinsu akan batun.
Nazifa Abdulkadir. Ni ra'ayina shine na ce a soke. Kyautata ce wannan, amma kuma wasu suna da shi, wasu kuma ba su da shi. Yanzu wasu wannan lefan da aka sama tsada shine hana su yin auren.
Ana ɗaura wa mutum yayi abin da ba zai iya yi ba, a ɗaura masa nauyi da wahala. Shi yasa nake so a koma abu addini, shi ya kayan ɗakin, na haƙura da lefen.
Ni gaskiya ban yadda a soke lefe ba, saboda yanzu misali a ce in za a soke lefe, dole sai an soke kayan ɗaki. Sai ni in je da kayana daga gidan ubana, shi ya siyo kayan da zai sa a cikin gidan shi. Na yadda in za a yi haka.
Duk da cewa lefe da kayan ɗakin al'ada ne, Farfesa Sani Lawan Malumfashi na tsangayar nazarin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero ya magantu akan wannan lamari.
Idan an ce ya kamata a yi, me za a kawo da zai auna aniyar ɗa namiji? Ina gudun yadda Bahaushe ya ɗauki sakin aure kamar sayan biredi a kasuwa, duk da yayi laifin ya sha wahalar ya saki. Ina gudun idan aka ɗauka aka bashi kyauta ba wani abu, kawai a ɗauka a bashi zai kaugata. Mutumin da ya yi kyashin ya sayo wa matar shi takalmi ya sa a lefe, ina ga in ta zo gidan shi ta zama nama.
Idan mai saurare zai iya tunawa, Sheikh Dr. Binu Usman, limamin masallacin Juma'a na Masjidin Sahaba da ke Kundila, shine ya yi kira da cewa yanzu lokaci yayi da ya kamata a soke lefe a ƙasar Hausa, saboda a cewar malamin, lefen ya zama wani tarnaƙi ga mutane da dama da ke son yin aure.
Amma kar al'ada ta zama ta shigo tana sa a wahala akan sayan gado da lefe da kujeru da uba zai mun shigar da son zuciya ne. Shi yasa da yawa zaka iske matasa na son aure, wannan ya zama kandagarki ya hana aure.
To Hassan, ya kamata dai mai alwala ya lura da lam'a, amma shi lefe ai ya zama kayan kusumbi, ɗana gani uba ke ɗauka. Allah ya bada mafita. To yanzu kuwa bari mu koma ga maganar mu ta farko wacce muka yi shimfiɗa da ita, wato dai batun ranar mata ta duniya. Kuma da yake an ce abu namu maganin a kwaɓe mu, bari mu bar ku da masu abin. Domin Zinnira Garba Baban Ladi ta nazarci ranar tare da kallon irin wahalar da mata ke sha daga hannun wasu mazajen.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware wannan rana domin baiwa mata dama su ma su cancare kuma su yi tafakkuri kan wasu darajoji da Allah ya ba su. Wasu mata da filin Inda Ranka ya zanta da su sun bayyana halin da suka tsinci kansu a wannan rana.
Tunda na kasance a bazawara, aikin ga na fuskanci abubuwa, sannan a irin wannan rana ce na rasa ɗana.
Mata muna da ƙalubale da yawa da muke fuskanta, sai dai mu ci Allah Ubangiji ya fitar da mu, Allah ya sa mu dace.
To ni dai ina farin ciki da zagayowar wannan rana da Allah ya ƙara kawo ni a cikin Allah Ubangiji ya ƙara kai mu wata ranar da ranmu da lafiya.
To an gaishe ki Zinnira. To tun da muna batun wannan biki na ranar mata, a can jihar Sokoto ma wani garejin gyaran motoci na mata zalla ka buɗe. Wakiliyarmu Farah Nafi Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban hukumar bunƙasa fasahar ƙera motoci ta ƙasa, Jilani Aliyu, shi ne ya ƙaddamar da wannan garejin gyaran motoci na mata zalla a jihar Sokoto. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa wannan garejin an samar da shi ne musamman ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna Nana Girls and Women Empowerment domin kawo ƙarshen wariya da ake nuna wa mata a ɓangaren gyare-gyaren motoci. Domin kawo ƙarshen wariya da ake nuna wa mata a ɓangaren gyare-gyaren motoci tare da kula da su. Jilani Aliyu ya taya murna ga matan da suka samu horo na musamman akan aikin gyaran motoci, inda ya hore su da su zama masu ƙwazo da juriya. Ya ƙara da cewa ina alfahari da wannan rana, saboda irin wannan labarin shine ya kamata a dinga ji a manyan kafafen yaɗa labarai na duniya. Duk da cewa majiyarmu ta nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin waɗannan mata, amma haƙarmu bata cimma ruwa ba, sai dai an hango fuskokin matan cike da farin ciki tare da annashuwa.
To an gaishe ki Farha, da fatan ke ma za ki garzaya ko kya zamo injiniya. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Kafin shirin namu ya ɗora, muna ƙara sanar da al'umma cewar ana ci gaba da yin rajistar katin ɗan ƙasa wanda ke da matuƙar mahimmanci ga rayuwar al'umma a yanzu. Don samu a yi maka katin ka na ɗan ƙasa cikin sauƙi, kana iya zuwa sabbin wuraren rajista da suka haɗa da Bello Kano Digital Market da ke Farm Center, sai kuma lamba 45 a titin Lamido Crescent, da kuma Pioneers Computers kusa da bankin First Bank da ke titin Gidan Zu a nan Kano. Maza ku garzaya a yi muku katin ku na ɗan ƙasa, kuma a sani cewa kyauta ne, ba a biyan ko sisin kwabo. A yau ne aka fara makon cutar hawan jinin idanu. Wannan hatsabibiyar cuta mai saurin makanta mutane ta kasance shu'uma da a kullum take baiwa likitoci mamaki. Cutar idanu ce da ke kan gaba wajen makantar da mutane, kuma babban hatsarinta shine ba ta da alamomi, ma'ana wanda ya kamu da glaucoma ko hawan jinin idanu ba zai taɓa sani ba sai bayan cutar ta cinye idanun ya rage saura kaɗan, kuma idan ma fa an kai hakan abu ne mai matuƙar wuya a iya shawo kanta.
Dr. Sadiq Hassan ƙwararren likitan idanu ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kuma shugaban sashen horar da likitocin idanu a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi mana ƙarin haske akan wannan cuta.
Duk wanda ya kai shekara 40 zuwa sama, duk shekara ya zo a duba masa ido sau ɗaya, a bincika, ya samu ƙwararru a duba, a tabbatar ba shi da wannan alamu. Sannan kuma duk wanda yake a family ɗinsu akwai masu wannan cuta, a dangi akwai mai ita, to ya kamata ko da shekarar ka nawa ne, ko 10, ka zo lalle a duba a tabbatar baka da ita, wato saboda yawanci tana bin dangi ƙwarai da gaske.
A dangi akwai
To a kasance da mu a cikin shirin An Tashi Lafiya na gobe Talata da ƙarfe 6 na safe don jin cikakken rahoto akan wannan shi'umar cuta. A yau ne shugaban hukumar Karota Baffa Babba Dan Agundi ya amsa gayyatar 'yan sanda domin yin bayanin zargin da ake masa na dukan wani ɗan Adaidaita Sahu. Wannan matashi ya yi ikirarin cewar Baffan ne naɗa masa duka bisa zargin cewar yana kangarar da masu adaidaita da hana su yi wa Karota biyayya. Zargin da Karotar ta musanta bisa cewar ƙoƙari ne kawai na ganin an ɓata shugaban hukumar tare da goga masa kashin kaji. Barista Abba Hikima Fage shine lauyan gwagwarmaya da yake kare wannan matashi, ya yi mana ƙarin haske kan wannan amsa gayyata da Baffan ya yi.
To yau shi MD na Karota din an gayyace shi, 'yan sanda sun gayyace shi, kuma ya je babban sashin binciken laifuffuka na CID da ke Bompai, kuma ya yi rubutaccen jawabi a inda ya faɗi shi matashin matsayar akan zargin da ake da shi a kansa, kuma 'yan sanda suna ci gaba da bincike akan wannan kes. Ba za mu faɗaɗa bayanai akan wannan ba, amma sakamakon binciken 'yan sanda shi zai nuna wata matsaya za a ɗauka.
To akan wannan batu mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai ya ce zai bincika ya kira mu domin gaya mana halin da ake ciki, kuma har muka kammala haɗa shirin ba mu ji daga gare shi ba, wala Allah ko sai a shirinmu na gaba. Sai dai tun baya wata majiya daga Karotan ta musanta batun cewar Baffan ne wancan duka. Majiyar ta ce hakika an doki wannan matashi, amma fa wasu fusatattun 'yan Karota ne suka dake shi, har ma kuma Baffan ya sa an kama su nan take bayan da ya zo ga irin barnar da suka yi. To wannan kenan. A nan kuma hukumar kare haƙƙin masu sayan kaya ta jihar Kano a daren jiya ne bata rintsa ba, domin ta yi jiran mikiya a kasuwar Sabon Garin Kano, inda ta cafke wasu miyagun magunguna da ƙimar su ta haura naira miliyan 70. Da yake miƙa waɗannan kayayyaki ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin ɗaukar mataki na gaba. Shugaban riko na hukumar Dr. Baffa Babba Dan Agundi ya bayyana cewar akwai ƙarin manyan motoci 11 da ke wajen ajiye kayayyaki wanda za su nemi izinin kotu domin da ya ƙone su ƙurmus. Baffa Babba Dan Agundi ya bayyana cewa hukumarsa da haɗin gwiwar Karota ba za su rintsa ba sai sun kakkaɓe duk wasu ayyukan miyagu da ke ƙoƙarin shigo da bara gurbin magunguna da miyagun ƙwayoyi zuwa jihar Kano.
Mun sami haɗin kai ƙwarai da gaske na jami'an tsaro wanda suka taya mu wannan aiki, kuma muna da trucks yanzu sun kai kusan 11 wanda suke zuba a warehouse ɗinmu, kuma za mu nemi izinin kotu don zuwa ƙona su.
Da yake jawabi, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jinjina wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin Baffa Babba Dan Agundi, ya kuma tabbatar da cewa jihar Kano ba za ta gajiya ba wajen yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A don haka ya yi kira ga alƙalai da su hukunta duk waɗanda aka kama da aikata irin waɗannan laifuka ba tare da raga musu ba.
Saboda yunkuri da muka yi, kamar yadda muke gani a yanzu, ga hukumar Karota ta dukufa sosai wajen aiki akan ƙwato magunguna wanda likitoci suka hana shan su ba tare da likita ne ya ba da shawara a sha wannan magani ba. Kamar yadda aka yi bayani kuma muna nan mun miƙa doka ga majalisar dokoki ta jiha, za mu yi hukuma musamman saboda kula da irin wannan. Wannan hukuma za ta kula ga matasa wanda yake sun riga sun kamu shan irin wannan magunguna domin a cece su.
Bashir Usman Sani Gwale shine ambasadan zaman lafiya kuma bardan Hausawan Afirka, ya kuma yi godiya ga Allah Ta'ala bisa wannan naɗi da aka yi masa, yana mai cewar zai iyakar iyawa wajen kare martabar Hausa.
A zaɓe ka daga cikin al'umma baka nema ba a ce ka cancanta a baka, to ka ga babban ni'ima ce wadda ka fara ya kamata ka gode Allah subhanahu wataala, tunda Allah sai ya karrama ka sannan wani zai karrama ka. So da ka wannan gaskiya na ji daɗi kuma ina gode Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'imar da ya min daga al'ummar Hausawa na Arewa, na tabbatar min da bardan Hausa na Afirka da kuma ambasadan zaman lafiya.
To Allah ya riƙa. Ga takardar neman taimako ta waɗansu ƙananan yara Fatima Usman da Khadija Usman, dukkaninsu 'ya'yan mutum ɗaya, kuma mahaifinsu yana kwance a gida cikin yanayi na ban tausayi sakamakon yanke masa kafa da aka yi. Haka kuma gashi 'ya'yansa biyu ƙanana sun kamu da lalura, ɗaya ta gamu da lalurar ƙoda, za a yi musu gwaje-gwaje, yayin da ɗayar daga makaranta ma aka dawo da ita, aka ce ta samu wata matsala a kwakwalwarta, sai an yi hoto an gano abin da yake damunsu. Dukkaninsu suna neman kuɗi naira 15,200 somin taɓi domin a fara bincike a gano abin da yake damunsu. Iyayensu mata ne suka shigo Suna roƙon ku bayan Allah da a taimaka a ceci rayuwarsu. Sai kuma wata ƙanƙanuwar yarinya Adama Ya'u, 'yar shekara 7 a duniya, wacce ita kuma cikin ta ya kumbura sakamakon wani ruwa da aka ce ya taru. Mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka yi lissafin naira 50,000 a matsayin kuɗin wannan aiki. Mahaifinta ya ce ba shi da hali, sai kuma takardar neman taimako ta Safiyanu Garba, wanda shi kuma mahukuntan asibitin idanu na Makka ke buƙatar naira 50,000 domin yi masa aiki. Shi ma dai ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma baiwar Allah nan ma'aikaciyar asibitin Hasiya Bayero wata ke kawo taimako kowane wata, wannan watan mata kawo. Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Daga daga kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Hassan Awal Muhammad. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Bashir Sharfaɗe ya jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.